Take tun kafin mu zo mu rushe wannan zancen banza da aka yi a wannan masallaci, su da kansu waɗanda suka yi din suka ga ba su kyauta ba, ba su kyauta wa jama'ar Fage ba, ba su taimaka wa jama'ar jihar Kano ba, kuma ba su yi alheri ga harkar addinin Musulunci a wannan jiha ba. Muna addu'a shi Allah ya bashi yawan rai da lafiya, kuma muna kira ga malamai waɗanda lokacin da ya kamata su fito a ƙirga da su a cikin mutane waɗanda suka yi wa addinin Musulunci aiki da hidima, ya kamata su yi koyi da shi, su ma su fito su yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Yau mun shiga cikin gari na duba waɗansu abubuwa, muka zo muka wuce. Na so a ce mun biyo ta masallacin Idi inda ake wannan zancen na kewaye cikin masallaci da gine-gine waɗanda suke marasa ma'ana, mutane waɗanda suke marasa daraja suka yanka, 'yan uwansu marasa daraja suka saya, kuma 'yan uwansu marasa daraja suka je suka gina. Muna nan a cikin tsarinmu na tabbatar da cewar duk zancen banza da aka yi a Kano, yayin da muka samu dama, in Allah ya yarda za mu yakice shi, mu tabbatar da cewar jihar Kano addini ya inganta, ilimi ya inganta, al'adunmu da dukkanin abin da muka yarda da shi ya inganta a wannan jiha tamu ta Kano. Muna addu'a Allah ya ci gaba da bamu lafiya da zaman lafiya.
Shi ma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi rashin wata uwa a gare shi. Shi ɗin ma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya yi ta'aziyya a gare shi.
Kuma bayan mun taso daga wannan ɗaurin aure da aka yi na ɗan gidan Sagir a cikin birni a Galadanci, muka kuma samu labarin rasuwar Hajiya Ummul Khair Abubakar, wacce kanwar mahaifiyar Abba Kabir Yusuf ce. Muna addu'a Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara, abinda ta bari a baya kuma da mu gabaki ɗaya Allah ya albarkace mu, mu ma in tamu ta zo ake ta rasa su a wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya. Muna addu'a Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya.
Jawabi kenan kuka saurara na mika saƙon ta'aziyya da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi bisa rasuwar mahaifiyar Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Madugu ya gaya mana wannan babu mu ba ƙara gade. Duk masoyan Kwankwaso na biya ai mutunci ya fi kuɗi.
Kai ku ban kiɗan ganga asali.
Kwankwasiya ka ji gida.
Ba ruwanmu da ɗan kucili.
Mu mutunci ya fi kuɗi.
Shawara ta fito fili.
Kwankwasiya ka ji gida.
Za a ware 'yan asali.
Mu mutunci ya
Honorable Ibrahim na Namadi.
Kwankwasiya ka ji gida.
Na Dala ya ce a faɗo asali.
Mu mutunci ya fi kuɗi.
Kwankwasiya ce asali.
Kwankwasiya ka ji gida.
Ku sani mutunci ya fi kuɗi.
Mu mutunci ya fi kuɗi.
Madugu ya gaya mana wannan babu mu ba ƙara gade.
Duk masoyan Kwankwaso na biya ai mutunci ya fi kuɗi.
Honorable Ibrahim Ali Namadi Dala ya ce mu faɗa.
Mu mutunci ya fi kuɗi.
Kai hutan madaki na ce ka faɗa.
Kwankwasiya ka ji gida.
Ina kosan waƙa maza fara gyaɗa.
Mu mutunci ya fi kuɗi.
Wasu kafo fotu sai ka faɗa.
Kwankwasiya ka ji gida.
Abba na Abba Al-Mustapha ka faɗa.
Mu mutunci ya fi
Muhammadu Yusuf Jammo ya ce mu faɗa.
Kwankwasiya ka ji gida.
Abu Taɓula na ce ka fito ka faɗa.
Mu mutunci ya fi kuɗi.
Al'adu kai ma ka faɗa. Mutunci ya fi kuɗi. Madugu ya gaya mana wannan babu mu ba ƙara gade. Duk masoyan Kwankwaso na biya ai mutunci ya fi kuɗi.
Kwankwasiya Mu mutunci Madugu ya gaya mana wannan
Ka ji gida. ya fi kuɗi. babu mu ba ƙara gade.
Duk masoyan Kwankwaso na biya ai mutunci ya fi kuɗi. Kwankwasiya Mu mutunci Madugu ya gaya mana wannan
Ka ji gida. ya fi kuɗi. babu mu ba ƙara gade.
Duk masoyan Kwankwaso na biya ai mutunci ya fi kuɗi.
Yara za ku kai mana buɗe kar ka bar mu biyo makuwa. Ka raba mu wadatar zuci zuciyar mu hana ta rawa. Godiya a gare ka da iko na ka ne muka samu ruwa. Kwankwasi.
Duka muka kawo ƙarshen wannan shiri na Aƙida ta Gaskiya. A madadin mashirin shirin Abubakar Adamu Rano, sai wanda ya zirga-zirga wajen ganin shirin ya zo gare ku, wato Sunusi Suraja Kwankwaso, sakataren tsare-tsare na jam'iyyar PDP, sai ni Asma'u Muhammad Zuwa da na gabatar muku nake cewa bisalam.
Take tun kafin mu zo mu rushe wannan zancen banza da aka yi a wannan masallaci, su da kansu waɗanda suka yi din suka ga su kyauta ba, ba su kyauta wa jama'ar Fage ba, ba su taimaka wa jama'ar jihar Kano ba, kuma ba su yi alheri ga harkar addinin Musulunci a wannan jiha ba. Muna addu'a shi Allah ya bashi yawan rai da lafiya, kuma muna kira ga malamai waɗanda lokacin da ya kamata su fito a ƙirga da su a cikin mutane waɗanda suka yi wa addinin Musulunci aiki da hidima.